To madalla, sannun ku abokanan aiki da ƙoƙari, za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, Baby Nice, mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan ban manta ba, mun tsaya inda ya samo jakakki ya ɗauko miki ya ce ki tafi gida. To daga nan me ya faru?
To masha Allah, amma zan so a gafarce ni saboda yanayi na labarin mai tsaho.
Mm.
Na ɗan yi mantuwa a baya wasu ɗan abubuwa haka da suka faru kafin hakan wanda ya kamata a ce na faɗe su.
Na'am. Mm.
Lokacin ba na manta akwai wani lokaci da za a yi bikin ƙanwata.
Mm.
To zan zo, to wannan matan na garin lokacin da yake sun fara ɗan min hassada haka, duk da ba wani abu ba ne ba dai, amma lokacin su ce mana mahaukata, mun tara yara muna ta ihu, me za mu samu, me dai irin dai haka.
Mm. To.
To da abu ya dan fara settling muka jura wahala, to sai kuma hassada ta fara shigowa.
Mm.
Haka zan wuce a tofan yawu ko kuma a ce ko a ce mini irin kaga manya, irin dai magana haka ta mata.
Mm. Yawu dai wannan? Mm.
To duk da yake ni ba na tanka musu haka.
Mm.
To akwai wani lokaci da wanda kuma suka shigo ni haka, to ni da yake ina zama tsakani da Allah da su, shi kuma ya fi ni sanin su, amma ba zai fito ya ce min a'a wance da take zuwa wajenki ko ki kiyaye ta ko something like that, to ba zai faɗa ba.
Mm. Halinsu. Mm. Mm.
To akwai wani lokaci da zan zo bikin ƙanwata, sai nake gaya maƙota cewa zan yi tafiya, zan an sa bikin ƙanwata zan yi tafiya.
Mm.
So sai suka ce ai za su raka ni.
Mm. Nan Kano kenan.
Eh, nan Kano daga can wai za su rako ni.
Mm.
Sai na ce musu to lokacin ban san ba daɗi ka ce wa mutum cewa a'a ba za ka ji ba ko wani abu.
Mm.
To sai da na dawo, da ya dawo kai sai nake gaya mai gashi gashi, to sai yake ce mun eh ba komai. Nake cewa kana ganin ba matsala, sai in ga a tafi da su.
A tafi da su? Mm.
Sai ce mun eh ba matsala me. To lokacin bayan mun je mun dawo, kafin kai mu je, to bayan wannan yarinya da ya taɓa nema a baya har ya zo ya fasa ɗin nan, to ba na manta su kira ni a waya lokacin, sai a ce mini irin ai ta dai zagi menene ga soyayya nan ke sarkin miji gashi nan zai aure, irin dai magana ta mata.
Mm. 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 Mm.
Sun ce musu to ai ba kai na farau ba, ba ƙarau ba, menene a ciki, tunda dai har sun san na kai din, ni na kai mai kula da mijin, amma har za a yi min.
Mm. Haka. Mm.
Na ce ai to ba komai. To lokacin ba na gaya mai, in ya zo ya je ya ji sai ya zo yana cewa kaza da kaza, ya ji an ce kaza, an wannan ta tofan miyau muka haɗu ita yarinya a hanya ko in na shiga.
Mm. Kuma kun sha haɗuwa sai ta tofa miki miyau?
Eh, na san ta, na ce miki tana zuwa gidana ba kanwa wallahi.
Eh, kuma ta tofa miki miyau.
To eh, sai in yi kaman ban gani ba, amma in ce wance ya gida.
Sai ki ƙyale ta. Mm. Eh.
To su wannan abu su yake ba su mamaki cewa gashi ana min naka.
Gashi ana miki ke biki tanka ba.
Har akwai wacce ta fito ma ga da ga ta gani ta ce gaskiya wai abin da ne ya bata mamaki. Na ce mene? Wai suna ganin yanda muke, mijina kaza, ni ce nan, ni ce nan, tunda su ba sa ba su kai ba.
Mm.
Wai amma har aka gari ya ɗauka zai zo ya ƙara aure, amma sun zata irin zan tada hankali ko me, wai sai suka gani normal.
To mm. Mm.
Sun ce musu to me a ciki, mahaukaciya ce ni zan dinga me, tunda har shi zai yi ya ga zai iya ni zai yi.
Mm.
Na ce musu ba komai. To sai lokacin sai take cewa ita dai gaskiya abin ya bata mamaki. Sai na ce wala ba komai, wai duk an yi sauraro a jiya zan yi, tunda an ce yan arewa mu yan Kano menene ba ma yadda ko a mana kishi ya ko kuma saboda tsabar kula da miji, irin dai wannan abu na mata.
Mm.
Sai in ce to kowa dai da halin shi, sai in ba su. To lokacin da za a yi bikin sai suka zo suka ce za su raka ni.
Mm.
Da suka ce za su raka ni, a aban da ita wannan wasu mata ne su biyu da suke jikina haka muna zuwa.
Har da ita da aura? Mm. Da suke jikinki kika saba da su.
Ɗaya ce ma dai zan ce tana ƙawata ce haka, tana zuwa gidana sosai.
Mm. Mm.
To ɗaya kuma maƙociyata ce.
Mm.
To mun shaƙu haka da ita ɗayar haka tana zuwa gidana. To sai lokacin sai ta ce min za ta rako ni.
Mm.
To sai na zo nake gaya mai, to sai yake ce min ba komai. Nake ce mai kana ganin ba komai su raka ni? Sai ya ce eh babu komai. To sai na ce amma ba zai yiwu in tafi tare da su ba.
Mm.
Zan yi gaba tun da dai eh zan yi gaba in yi shirye-shirye, kuma ma dai ya kamata a ce na tafi da wuri ba kamar in tafi da 'yan gayya ba, tunda kanwata ce autan mu lokacin za a yi bikinta.
Ki ɗan san yadda ake ki ɗan shirye-shiryen ki? Mm.
To sai na ce ni zan yi gaba tunda address ɗin Kano ba wani abu ne, in suka sauka a tasha waya ne zan zo in tau da su.
Mm. Za a mm.
Muka tafi aka. To sai na zo na tafi, sai da lokacin biki yayi sai suka ce za su zo. Sai suka ce, na ce to muka yi kwata na musu kwatance sosai, suka isa Kano. Na zo na taho da su har muka gama biki normal. Lokacin na suka ce za su yi anko.
Musu anko, sai nace musu gaskiya yanzu ba da ba ne, duk kun san yanzu ba ni bana business, duk kuɗin ya ƙare.
Mm. Mm.
Amma dai sai dai ku ka half, in kawo muku half, sai in cika muku in yi muku.
Ki ɗan ciccira.
To lokacin na haɗa na musu anko, na musu ɗinki su biyu kafin su zo.
To.
To da suka zo aka gama biki aka gama komai, kwanan su ina ga ko 4 ne ko nawa ne, kamar ba su kai sati ɗaya ba dai.
Mm.
To muka gama, sai da muka dawo sai nake jin maganganu ƙanana ƙanana haka.
Mm.
Sai nake ce masa me yake faruwa? Lokacin da na da sai na ga gaba ɗaya ya canja, ya ɓata rai. Sai nake ce maganganu ƙanana irin wai na daga ganin 'yar Kano sun bi ta Kano, ni ban san su waye ba, na yadda da su, kuma shi yake gaya min.
Wane maganganu ne ƙanana? Mm. Mm. Eh.
Sai nake ce masa a'a, to ai kai ka fi ni sanin su tun da garin ku ne, kuma na tambaye ka, at least ya kamata ka gayan a'a wance kake kaza, tunda kai ka fi ni sanin halin su da muguntansu, tunda ni zuciya ɗaya nake zaune da su.
Kuma kin tambaye shi? Mm. Mm.
Sai ya ce mini eh ai kaza da kaza, shi ya so ya ci shiru kawai ya min, amma wa'annan mutanen har ni na san su kuwa, har zan tafi da su.
To.
Sai na ce masa to ai ni ban san su ba, ba su mun wani mugun hali da zan ci ga halin su ba, amma ai kai laifinka ne.
Mm.
Da na zo kafin in yi komai zan zo in gaya maka a matsayinka na mijina, bai kamata ka dinga mun kumbiya kumbiya a lamari ba.
Mm.
Na zo na gaya ma cewa gashi za mu tafi da wance da wance, da farko ɗaɗɗaya ne za mu tafi, guda ɗaya, sai ɗayan ma ta ce za ta je saboda daga nan tana so ta ɗan sari kaya.
Mm. Mm.
Da na zo na gaya maka sai ka ce min a'a wance ki je da su, ki duki tafiyan ki ke kaɗai, ba zan rasa hanyoyi da zan bi da zan ce musu ba sai sun zo ba, tunda ba ma tare za mu tafi ba, in na tafi in ya so dai ba zan rasa hanyar da zai zama ba su zo ba, tunda kai ka san cewa ba su da hali mai kyau.
Mm.
Sai lokacin ban ji daɗi ba, na ce masa daga yanzu in zan yi a kai garin ku ne, ka fi ni sanin su, duk wacce kaga za ta duk abin da kaga zan yi ko ba daidai ba, ko kaga wani yana shigo ni wanda ba mai hali mai kyau ba, bai kamata kai shiru ka rabu da ni ba, sai abu wai ya faru, bayan ya faru sannan ka zo ka ce ai ni daman kaza da kaza na ce ka.
Mm. Mm. Eh.
So lokacin ban ji daɗi ba, na ce dan Allah daga yanzu in abu ya faru a matsayin shi na mijina kuma wanda yake gaba da ni, so ya kamata a ce in zan yi abu ba daidai ba ka gaya min, musamman a irin wannan garin da suke ga su nan dai.
Mm. To amma shi ya gaya miki mugun abin da su waye da ake ta magana?
Eh, a halinsu shine yawanci yana yawan magana asiri game da abubuwan da suke asirce asircensu da tsafe-tsafe ma zan ce gaskiya.
To. Mm.
So ni kuma ban sani ba, ban saba abinda ni ina ga me na musu da za su mun asiri, sai ce ba haka ba ne kaza.
Mm.
Zan ce to me yasa ba za ka gayan ba, wai zuwa shi yana ga zuwan bina da suka gidan mu ma da biyu suka bi ni sun je ne su yi wani abin.
Mm.
Sai na ce wani abu kamar me?
Yi wani abu ke ba wani.
Eh, na ce to ai at least duk wannan daga baya ne, in ma wani abin suka je suka yi ai kai me gaya min ne kan a cutar da ni.
Mm.
Lokacin dai ban ji daɗi ba, wannan dai ya wuce.
Mm.
To
To, daga wannan ba wata mantuwa da kika yi?
akwai mantuwar da ni lokacin bana mantawa, akwai sanda ina cikin zaune haka, to da yake gun daji ne daman na gaya miki, to sai maciji haka ya shigo ɗakin.
To. Mm. Ɗakin ki?
Eh, ya shigo ɗaki lokacin kuma baya nan.
To.
Lokacin da ya fara shigowa, lokacin kafin ya tafi Saudiyan nan da na gaya miki, lokacin ya taɓa tafiya wani gari, wai sabu kafin makarantar ta yi settling, ya fara tafiya wani gari neman aiki, ya bani ni kaɗai a wajen.
Eh. Mm. Mm.
Nake ce masa ya kamata a ce ko da wani ne haka an bar ni.
Mm. Mm.
Sai ce mini in yi haƙuri in zauna. To lokacin 'yan garin haka ko wata na kirawo haka na ce ta zo ta taya ni kwatin da yaran lokacin duk 'yan ƙanana ne.
Mm. Mm.
To ba wacce za ta zo, tana ganin sun zo me za su, har daga baya nake ji wayan sun zo wahala me za su ci, me za a ba su.
Eh.
To haka ne haƙuri a wannan dajin, daga ni sai yara na lokacin su su biyu nake kwana. To lokacin maciji ya taɓa shigo min ɗaki, lokacin na shiga tashin hankali sosai, cikin ikon Allah dai ba abin da ya same mu.
Mm. Ya aka ce ga macijin?
Gani shi ne sosai ina kwance da daddare, na farko da na gani da daddare na gan shi.
Kina da daddare ne? Eh.
Daman ana faɗa cewa akwai macizai akwai me, amma yawanci wai ana sa magani ba sa me ba sa cutarwa.
Mm.
To ranar da yake gaskiya ba ni da ma makota na da nake da su ɗaya, mutum ɗaya ɗaya ne kuma kristan ne.
Mm.
To su yawanci ma suka fita ko daga nan suka biya church haka ba su da ba, yawanci sai tsakar dare.
Mm.
To ina zaune kawai sai na ga haka na farka kamar an ce na farka, ina farka kawai na ga abu, sai na ga kamar a mafarki, ina tashi na ga maciji ne. Na taso na rufe ƙofa, To lokacin eh, da yake room and falo ne.
Mm. Ɗakin ya shigo? Eh.
Daga falo lokacin na ba rufe ƙofa ba, kawai ina farka daidai sai yana hango shi yana yawo haka, eh, yana so ya shigo ne, tashi da sauri na rufe ƙofa.
So ya ƙara shigo.
To ni dai ina ta zaune ba bacci a tsorace, na ɗan rungume yara haka a tsorace. To cikin ikon Allah har gari ya waye a haka.
Mm.
Sai da gari ya waye ni dai na leƙo haka ta window na ga babu.
Kika leƙo?
Haka dai a tsorace a shahada na fito, da na fito kuma ban gan shi ba.
Ya gudu.
Eh, to da muka yi waya da safe sai nake gaya masa gashi gashi fa gaskiya tsoro nake ji. Sai ce babu komai ba abin da zai faru, in dinga addu'a. Na ce addu'a ina yi amma ya kamata dai ko wani a samo min da zai dinga taya ni.
Mm.
Ya ce ba kawai in yi haƙuri in ci gaba da zama. Na ci gaba da zama. To akwai wani lokaci bayan ya dawo nan ma na je kasuwa, na je na siyo kayan miya. To ina dawowa da yake irin bukka ce haka ta ciyawa da inda nake wannan ɗin, inda nake girki, kamar kicin za a ce, amma buɗaɗɗe ne haka irin ɗaki dai na ciyawa da ake na ƙauye.
Mm. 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 Na dai gane irin na ƙauye.
Eh, to kawai na zo shiga nan ma sai na ga maciji a sama ya irin yana neman ƙadangaro yana so ya ci.
Mm. Mm.
Nan ma jikina ya hau rawa. Na kira shi nan ma a waya ina cewa gaskiya akwai matsala, ni ko dai zai banni in zo gida.
Mm.
In na zo gida in ya so daga baya in zai dawo sai in dawo, ko ma ya rage kwanaki ne zai dawo sai na dawo.
Sai ki dawo ki.
Ya ce shi ina, ai zaman aure ya gaji haka wuya da wannan. Na ce masa wannan ai an zo an shiga hatsari tunda ana ganin macizai.
Gaskiya tunda ana ganin macizai kuma.
To nan da ya ƙi, na ci gaba na yi haƙuri, na ci gaba da zama.
Mm.
To rana na uku yana nan ina cikin kicin ɗin nan ina girki, yana nan bayan ya da ganin maciji na uku da nai.
Yana nan? Mm.
To lokacin ina cikin kicin ɗin ina girki sai nake jin kaman tsitsi haka abu na kuka.
Eh.
To ina juyawa haka sai na ga macijin ya kama ko kwaɗo ne ko me, eh, ya nannaɗe shi haka ya kama shi kuma yana ɗaki, ni kuma ina wannan.
Yana ci. To.
Sai na ƙwallo mai kira na ce maciji maciji ya zo. Sai ya ce mini yana zuwa. Na ce sauri ya kamata ya ɗauko ko gora ya zo ya buga masa.
Tunda a ciki kuke, kina ciki ke.
Eh, ni ce a waje shi kuma a ciki, macijin ya fi kusa da ni.
Macijin.
Eh, ya nannaɗa kwaɗo.
To.
Sai nake gaya mai to kafin ya fito sai ke ce masa ya kamata ya je ya bige shi. To ya leƙo, da ya leƙo ya ga gashi na ya sai koma wai zai ɗauko sanda.
Mm.
To kafin ya ɗauko nan ma macijin ya yo ta kaina na gudu.
Ya biyo ki.
Eh, da yana so shi ya gudu ne saboda ya ji motsi.
Eh. Ya ji motsi mutane.
Eh, sai Allah ya rufe asiri nan ma ya gudu. To hankali na ya daɗa tashi, na ce masa ni da wani wajen inda yake ba kamar nan daji dajin ba, ko a ciki ne ko ɗaki ɗaya ne ya neman mini in zauna.
Mm. Mm.
Ya ce min inda ni inda Allah ya aje ni kenan in yi haƙuri.
Mm.
To cikin ikon Allah dai kusan ban ƙara gani ba kuma ba abin da ya same ni ta nan wajen.
Mm.
To sai kuma lokacin da hatsaniyan nan ta faru na yarinyar nan da ake samun wannan abin, to lokacin haka za ni da ban san meye ba, haka kawai sai kiga irin wata irin tsutsa ta faɗo haka.
Mm. To.
To akwai lokacin da muna kwance haka lokacin kawai sai na ga ya firgita ya tashi yana kira wance wance tsutsa tsutsa, wata irin tsutsa ni da ban taɓa ganin ta ba.
Eh. Ke ma kina ganin ta da idonki?
Ni ban taɓa ganin ta ba sai ranar gaskiya.
Mm. Mm.
Sai yake ce min sai na ga na ganta.
A ranar kin ganta ɗin? Eh.
Sai yake ce mini tsutsa tsutsa haka ya firgita yana sai na ce masa meye wannan? Sai ce min wai wallahi ture ne, ture ne ko menene? Na ce meye ture?
Eh.
To sai na fahimce shi kaman asiri kenan an turo ta tunda shi ya san al'adar su.
To, ta garin.
Eh, to sai na tashi sai can kuma sai na neme ta na rasa. Muka dinga neman ta muka rasa, muka wata irin tsutsa wata katuwa mai gashi.
Ita.
Can sai na ganta kuma daga sama ta faɗo kaina.
To.
Nan ma na dinga addu'a dai na zauna. To Allah ya rufan asiri lokacin ban ji tsoro ba.
Mm.
Na dinga addu'a sai ce min in kashe ta, shi ba zai kashe ta ba.
Eh.
Sai na ce a kai da kake namiji ba kai zaka kashe ba.
Gaskiya shi.
Sai ce min a ki kashe ni, ina ga
A ya ban miki jarumta.
ni aka turowa.
To kuma ba shi tunda shi aka tura ai sai ya kashe kayansa.
Eh, sai ya kace, sai ce min ki kashe, na ga jikin shi yana rawa. Sai ni kuma sai na tashi sai na yi addu'a sai na ɗauko tsintsiya sai na buga mata, tunda ni ban san wata al'adarsa ba, ni kai na tsaye zaka iya kashe tsaka, zaka iya kashe, na ga tsutsa ce.
Mm.
Sai na ɗauko na kashe, nai na dinga buga mata abu ta ƙi mutuwa.
Ta ƙi mutuwa.
Wallahi ta ƙi mutuwa.
Nana kenan.
Ta ƙi mutuwa. Sai ya ce mini to in je in ɗauko kananzir. Na ce duk ka san hanyar kashe ta amma ba za ka kashe ta ba.
Amma ba eh.
Sai na tashi sai na je na ɗauko kananzir na zuba mata na ƙyan na sha ashana, wallahi ta ƙi kamawa.
Za ta kawo wuta kenan. Ta ƙonuwa?
Eh wallahi na sa kananzir na sa ashana ta ƙi. Sai na ce masa to ni wannan to an zo wajen abu ya fi ƙarfi na. Na yi addu'a sai dai kai, sai dai ce kawai mai ta addu'a.
Gaskiya sai dai kai.
Muka ci gaba na ce to ta ƙi jin kananzir ta ƙi jin mutuwa, to ban san wace irin tsutsa ba ce ba. Na gaya miki.
Sai ku cinye kayan ku.
Na gaya miki ta asiri ce.
To amma ba za ku ɗauke ta a fita da ita waje ba?
To ai ya ci ya ki taɓawa.
Wajen gari. Ke ma kuma kina jin tsoro.
Eh, ni da ban fara jin tsoro ba sai da na ga na kashi ta taƙi kashiwa.
Kuma kin saka mata wuta.
Na saka dan zirta, sai na ce to wannan abin ya fi ƙarfi na, je na fara addu'a. So daga lokacin muka koma gefe muna kallanta.
Tsutsa. To ya tai?
Eh, daga baya muka neme ta muka rasa.
Ta tafi gidansu.
Eh, ta koma inda ta fito. Muka neme ta muka rasa.
Ka ah eh.
To kin ji, to kusan mantuwar da nake nan a wannan Eh.
Eh, a baya. To yanzu bayan an wannan, mutane da yawa suna ce min wai wannan gari da kika je kin koyi yare, wai biki dan musu yaren sun ji yaya ake ciki ba.
Mm. Eh.
To ai ga shine ai masu sauraro.
To na koyi yaren amma ba sosai ba gaskiya, kusan suna da zarwance, wani zarwance da suke yi kusan shi bai ji ma da na je na zo na koyi zarwancen da abin da suke faɗa ina ji.
Eh. Eh, shi ba yaren ba ne kawai zaurance suka koya.
Eh, kamar Hausawan garin haka da shi suke amfani, amma in kika sa kunne Hausa ce.
Eh. To.
Kamar nan a Kano zaki ga muna zarwance kala-kala gashi na ana yi, so su ma can zarwance ne.
Eh. Eh. Kin ga ko wani wasa ne ko na kana wanda ake kin wala ba na ce wala kin wala ka da.
Eh, kin wala ta wala min eh da wannan da kuma kin daga danni na dazo gidan freedom da irin dai wannan.
Eh, to suna siya yake.
So suna su, to suna su gaskiya ba irin wannan ba ne.
Ya suke yi?
Nasu kaman eh, lalle kan suna su zaki ji kaman abu ne wanda su sun ce wai tsantsan Hausa ce.
Wataƙila mu koya mu ma. Eh. To.
Zaki ji in kaman me zan ce ma wanda zan yi yaren da zaki ce.
Kamar yanzu yanzu misali kamar ki ce ai ina ba ku labarin nan.
Eh. Za su ce, zaki ji sun ce zo ki ji wani labari da na baki. Eh, irin dai haka su juya shi zo ki za su juya magana, eh, za su juya magana Eh, eh.
Oh, na gane irin America na gane irin wannan abu. Eh, irin shine zaurance. To shi kuma ainihin yaren fa wani irin yare ne? Duk biki koya ba yare yaren nan.
Eh, yaren na koya, ai baki iya bare mi.
Eh, a to wai sai ki masu sauraro ai za su gane.
To kamar me zan ce da yaren?
Eh, kamar sannun ku ina gajiya.
To usu suke cewa. Oh, gaisuwa kuma ufan da ufan da ni na kwaye ga shine gaisuwa, ina wuni ina gajiya.
Eh. Eh. Eh, to amma yanzu da muke da safen nan ya za mu yi kenan?
Eh, da safen nan inda ne.
Eh.
Inda
Sai ni in ce me yanzu misali?
sai ki ce inda ni na.
Ok, to inda ni na.
Sai in ce kwaye ga.
To kwaye mu kwaye labar. Masu sauraron mu kun san an ce kaddara ko ganganci, to dole a rinka yi ana samun dan nishadi ba don komai saboda a wannan. To muna tafiya a labarin nan sai muka zo gurin da aka ce ki tafi gida, me ya faru?
Eh. To masha Allah. So lokacin da aka gama wannan sai ya ce mini, lokacin na ce masa lokaci har yayi da zai min haka? Na ce masa me ya faru da zai min haka?
Na'am.
Ya ce min in tafi gida kawai. Na ce me wai in je gida a mana sulhu. Sai na ce masa sulhu na me? In dai har sulhu ne kai ka ɗauko ni ai daga gida. Ya kamata ka sa ni a mota ne ka maida ni. Sai ce in tafi, ni in tafi ya biyo ni a baya.
A baya.
To lokacin bayan mun ya zo kafin mu tafi sai nake ce masa dan Allah ina son magana da shi, sai ce mun in yi da sauri yana ji. Sai na ce masa ina so ya tuna duk abin da zai tuna, ya dinga tuna alkhairi da mutum ya mai da halacci da mutum ya mai. Na tambaye shi yanzu ya ce mun ban mai komai ba. Sai na ce masa amma haka kawai zai ce in tafi gida lokaci har yayi da zai mun wulakanci? Sai ce mini ko ma me zaki ce ki ce. Sai na ce masa to ba komai na gode. Sai ce mini eh in ta godiya. Sai na ce masa to yanzu in na je gida me zan ce kenan, tunda ni dai na san ban ma komai ba. Sai ce ya baki mun komai ba. Na ce masa to me na ma? Sai ce mun wai na ma manta kenan. Sai na ce tuna mini, ai ni ajiza ce, ka gaya mini. Sai ce wai ran nan da suna akwai wani lokaci ban faɗa ba, to sai ranar ma ya tuna min saboda ni ban ɗauke shi wani abu ba. Lokacin tunda abubuwan na suka faru suke mai wani asiri da na gaya miki ni da shi mun ta neman magani har ya zo ya samu sauƙi. So lokacin sai ya zama na gaba ɗaya sai nake jin tsoro, ko ya ya fita sai in ga kaman za a mai wani abin, ko gaba ɗaya dai na zama cikin tsoro saboda na ga abu zahiran ba wai wannan tunda da in ya faɗa sai in ce ni ban saba gani mai min ce kawai mi ta addu'a. To na zo na ga zahiri gashi na sai zamana ko ya ya fita ya daɗe sai in ta sake-sake ko lafiya ko wani abu. Rana na farko da abin da yake faɗa cewa shi ya ɓata mai rai ɗin, ya tafiya ya je wani gari can gaba da mu. To ya daɗe har ya kai wajen 12 na dare bai dawo ba.
Bai dawo ba.
To shiru shiru shiru. To da wanda ya ce min za su tafi ina da namba shi da yake ya bar yana da littafi haka na nambobin shi. Sai na ɗauko sai na danna namban sai na kira mutumin.
Wancan.
Eh, sai na ce masa na ta buga namban shi baya shiga, ko lafiya? Sai ce mun ai ya bar sun rabu ma tun wajen ƙarfe 9.
To sai ya sun gama abin da, to sai hankali na ya tashi lokacin. Na kira wai shiru, na fito waje duk da dajin nan, amma saboda hankali na a tashi sai na fito waje nake in ta sa iyan ce ko sun ma kashe shi ko wani abu, in ta dai faɗa. To bai da gida ba sai wajen ƙarfe wajen 12 ya wuce. Can sai da ya dawo gida, ya dawo lokacin har na fara kuka ma, ina cewa to wallahu alam ko me ya faru oho. To yana zuwa sai nake ce masa lafiya kaza kaza, shine kawai. To na zata halin da ya ga ina ciki zai ce mini ki yi haƙuri kaza da kaza, kawai sai yake cewa bai kamata in dinga haka ba, abu kaɗan ya dinga ɗagan hankali kaza. Sai ban ji daɗi ba, sai ce masa ni a gani na na damu da kai ne yasa har na kai wannan lokaci ina jiran ka, wanda inda wata macen ce da tuni ta daɗe da bacci. Na ce amma nake nan nake jiran ka, to ya kamata je ki daina sa abu a ranki kaza da kaza. Kawai na kalle shi na ce to ba komai, Allah yadda kwa ba za a koma ba. Na ce yana amma tun da haka, dan haka ko dan tsoron wannan dajin, ai ka kira ni ka ce gashi gashi, shine kawai matsala. Amma da a gida nake wani abun ma hankali na ba zai dinga tashi ba. To wannan ya wuce. Sanda ya kai min akwati ne yake tunan wai abin da na masa.
Abin da kika masa.
To wai sai da ya gama faɗan wannan sai na ce masa to wannan ai a gani na kulawa ce ma.
Kulawa ce, eh.
Sai ya ce mini eh kulawa ce amma yana yawa, na mai da shi kaman shi ba zai fita ba kenan. Na ce masa a'a ba haka ba ne, ni na ga kayi dare ne o ba ga kuma abubuwan da suka dan sassame mu, to ya kamata a ce. To nan da na ga yayi serious, ran shi ya ɓaci. Na kalla na ce to ni ban ga abin ɓaci rai ba, kulawa. Ya ce to baya so dai.
To, masu sauraro, ga lokaci ya cin mana, ina ga sai dai mu haɗe a shiri na gaba. Gare ku abokanan aiki.